Da kuma yin addu'o'i gare mu, ga jihar mu, ga kuma ƙasar mu baki ɗaya. Daga sudin zuwa na, kamar yadda DG ya faɗa, na ɗaya dai mai muku barka da sallah. Sannan roƙe ku a ci gaba da addu'o'i. Jihar Kano, yadda Allah ya albarkace ta da al'ummar musulmi bayan Allah, tana matuƙar buƙatar addu'a. To da haka a ci gaba da yi wa jihar Kano addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya. Allah ya ƙara sa mu a cikin addinin musulunci. Fitintunu Allah ya kare mu, Allah ya kare jihar. Allah ba Najeriya zaman lafiya, musamman jihohi na musulunci. Da suke faruwa na kashe-kashe da sace-sacen mutane da dukiyoyin mutane, albarkar wannan ibada da muka yi, Allah ka yaye mana. Haka na yi bayani lokacin da na ziyarci mata, ba wani dogon bayani zan ba. Da kuma iyalai na waɗanda suka rasa rayukansu yayin gudanar da wannan ibada. Akwai wanda ya rasu a Makka, akwai wanda ya rasu a Arafat, akwai kuma wanda ya ɓata a Madina. Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ya sa aljanna makoma. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda ya ɓata, Allah ya bayyana shi. Muna matuƙar ƙoƙari tare da haɗin kan hukumar alhazai da kuma jami'an tsaro na wannan ƙasa mai tsarki domin a tabbatar da inda wannan bawan Allah yake, ko dai an mai da shi ƙasarmu Najeriya, ko kuma yana nan wani guri a hannunsu, ko kuma a'a ta Allah ta kasance a kansa. To duk dai ana nan ana ƙoƙari insha Allah. Haka kuma muna so mu kira gare ku, yadda aka zo aka yi wannan ibada, kada a gajiya, kada mu ce mun gama aikin ibada kuma mutum ya ce zai koma yin abubuwa wanda za su ɓata aikin hajjinsa. Mu yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'o'i ga Allah subhanahu wa ta'ala, zaman lafiya da kuma yafiya dukan kurakuranmu da zunubanmu. Mu yi addu'a ga Allah ya yaye mana, Allah ya yafe mana. Haka kuma na so na yi amfani da wannan dama mu gode wa dukkan wanda suka ba da gudunmawa aka tabbatar da wannan aikin haji cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, musamman hukumar alhazai ta Kano ƙarƙashin babban darakta Alhaji Laminu Lawi da ciyaman da sauran mambobinsu maza da mata, sai kuma kwamiti mai martaba Sarkin Ƙaraye, wanda su ma muka naɗa su domin su tsaya su lura da ku, su dinga jin koke-kokenku, su dinga tabbatar da cewa duk abu wanda zai taimaka muku an yi shi. Haka kuma sai babban kwamiti shi ma na majalisar jiha, wanda a yau ga mai girma kakakin majalisa, ga mataimakinsa, ga dukkan manya-manyan shugabanni na majalisar jiha wanda su ma sun zo da su ake faɗi tashi a wannan yanayi da muke ciki. Dukkaninsu muna gode musu, muna yi muku fatan alkhairi. Wannan ziyara da na zo, na ga ya kamata kafin na fita in ba mu alhazai barka da sallah. Saboda haka duk alhaji wanda ya zo daga jihar Kano, mun ware miliyoyin ɗarurrukan kuɗi wanda kowanne alhaji insha Allahu in kun koma Makka, ta hannun hukuma za a ba kowane alhaji riyal 250 domin ya rage wa.
Wannan riyal 250 daidai take da naira 105,000 na kuɗinmu na Najeriya. Saboda haka wannan barka da sallah ne domin a rage wahala. A kuma muna kira gare ku da cewa kada a yi ta sayan kaya, ana jibgar kaya, sai kuma ranar tafiya alhaji ya rasa yadda zai yi da kaya. Da yawa sai ka ga ana barin kayansu kafin a kai musu, kuma sai ka ga an sha wahala. Wasu ma Allah ya kiyaye ba a samun kayan. Duk alhajin da yake so zai sai kaya ya yi haƙuri tukunna sai ya ji ranar da zai tashi ya je yi sayayyarsa daidai gwargwado da zai kai ma iyali domin ya samu ya tafi da kayansa. Haka ina so na yi amfani da wannan dama, akwai 'yan uwanmu waɗanda su ma ibtila'i ya same su, matasa da suka wakilci jihar Kano sun je wasanni a jihar Ogun. Allah Ubangiji cikin ikonsa suna dawowa dab da Kano suka yi hatsari, matasa masu jini a jikin mutum 22 suka rasu, mutum 9 suka samu raunuka. Wanda suka samu raunuka tuni mun kai su asibitoci, kuma cikin ikon Allah da sun samu lafiya an sallame su. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan waɗannan matasa da suka rasa rayukansu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu baki ɗaya. In tamu ta zo muna addu'a Allah ya sa mu cika da imani. Haka kuma akwai ƙananan 'yan kasuwa waɗanda suke cinikayya saye da sayarwa na wayoyi a Farm Center, su ma sun sami ibtila'i na gobara, kantunansu da dukiyoyinsu da yawa sun ƙone. Muna jajanta musu su ma bisa wannan ibtila'i, kuma muna tabbatar musu in Allah ya yarda, in Allah ya mai da mu gida lafiya, su ma za mu yi ƙoƙari mu tallafa musu. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya sa albarka, Allah ya sa wannan hajji ta mu gabaki ɗaya karɓaɓɓiya ce. Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.